Ko kaɗan, sai dai ga wanda ba karatu ya yi a makaranta ba, fura ya sha ta masa karo ya ce zai fassara Ƙur'ani da kansa, to wannan shi zai ta karabkiya, ya ɗebo gabas ya haɗa da yamma, ya ɗebo sama ya kwaɓa da ƙasa. Amma in dai a makaranta aka koya maka, to za ka fahimci komai filla-filla, dalla-dalla. Sannan su ayoyi suna magana akan a tirsasa su su shiga, hadisai kuma suna magana akan hukuncin wanda ya shiga ya fita. Me yasa in mutum ya bar musulunci za a kashe shi? To ba wai musulunci ba, ba wata ƙasa da za ta yadda ta kama ɗan leƙen asirin ƙasa ta bashi, babu ita. Kuma a duk duniya ba sai a musulunci ba, hukuncin ɗan leƙen asirin ƙasa me ake masa? Kashe shi ake yi. Saboda in baka kashe shi ba, a sanadiyarsa shi sai ya kashe ƙasarka duka, sai ya kashe ƙasarka duka. Kuma duk wanda yake so ya rikita addinin musulunci, ya soki musulunci da wannan, manufarsa shine ya faranta wa arna rai. To amma su kansu arnan sun san ƙarya kake yi, su ma a wajensu abin haka yake, su ma abin a wajensu haka yake. Balma wasu abubuwan na musulunci sun fi nasu sauƙi. Yanzu ba mun taɓa jin, na san da yawa kun gani kilif ɗin tsohon gwamnan Zamfara Yariman Bakura, wanda yake ba da labarin irin abin da suka faru lokacin da aka yi tashin tashinan maganar shari'a da rigimar da aka yi ta yi ko? Ya ce a lokacin akwai wasu gwamnoni daga cikin gwamnonin arewa, amma na jihohin da kiristoci suke da yawa, wanda su ma suka tada ƙayar baya, ba sa son shari'a, suka ce su ma za su mai da jihohinsu su zama Christian state, za su yi declaring ɗin Christianity law, irin yadda musulmi suka yi declaring ɗin jihohinsu suka zama Islamic state, kuma za a yi Islamic law. Ya ce a lokacin daman shi tun kafin ma ya kai ga tabbatar da shari'ar musulunci a Zamfara, sai da ya sa masana suka yi masa bincike duk hukunce-hukuncen da za mu yi a musulunci, shin kiristoci a Bible akwai irin wannan hukunce-hukuncen, don a san irin zaman da za a yi da kiristoci. Ya ce abin da masana suka gaya masa lokacin, wanda profesoci ne, wasu daga jami'ar ABU, wasu daga wasu wajaje, suka ce masa to a musulunci kaga idan mutum ya yi sata za a yanke masa hannu, amma a Christianity in mutum ya yi sata kashe shi ake yi. Ya ce to duk na tanadi wannan hujjojin na aje. Ya ce da muka je fada shugaban ƙasa ana debate lokacin Obasanjo, duk ya tara gwamnonin arewa, yana ta faɗa yana soki burutsu, don me za ku yi shari'a kaza. Ya ce a wannan lokacin gwamnan Filato Joshua Dariye sai ya ɗaga hannu ya ce shi ma Filato za ta zama jihar Kiristoci, zai yi shari'a da Bible. Sai Yarima ya sauri ya ce madalla madalla, ni ko zan taya ka, duk ranar da zaka kaddamar ka gayyace ni, ni ne babban bako. Ya san ƙarya ne, ba zai iya ba. A Kiristanci sata kisa ne. A Yahudanci in ka yadda kana fitsari, fitsari ya fallatsa ya taba maka jiki, sai an yanke wajen. Ba ruwa ake sa a wankewa, gogewa ake sai yayi jini. A Yahudanci in ka kuskura kana fitsari, fitsarin ya taba maka riga, dukkanta ba wani wankewa da za ka yi, ba wani sabulun da zai wanke ta, sai ka je ka sa almakashi ka yanke. To dan Allah wanda yake cikin wannan shi zai zo ya musulmi abin nan? To amma da yawa daga cikin irin waɗannan wawayen wai su so suke su burge arna. Ai musulunci yayi tsauri. To su dariya za su yi maka, ina wani zancen tsauri? Ku yanke hannu kuke yi, su wuya suke yankewa. Da mai yanke hannu da mai yanke wuya fa? To kaga wannan kenan. Shi yasa zaka ga ƴan ƙalaƙato babban ajandar su shine wai kiristoci su so su. Kiristoci suna ta fitowa suna ta yaban su. To daman aikin su ne, dan juma ne da dan jummai. Wai har suna ta comment suna yaba musu, ai kaza kaza kaza, ai kaza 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 kaza. Wai har yanzu za a buɗe wa kiristoci ma group ɗin ƴan ƙalaƙato kiristoci ko sufotan ƴan ƙalaƙato kiristoci. To dama ai yaran su ne. Me wani abin mamaki? Me ta tsine yaran waye? Me ta tsine yaran waye? Profesa Dawud Ijebu, Allah ya ƙara masa lafiya. Profesa ne kuma babban malamin kiristanci ne, ya musulunta. Shi da kansa yake faɗa, mai ta tsine daga Rum ake ɗaukan nauyinsa da komai. Daman aikin kiristoci ya yi. Yau kuma 'ya'yansa da jikokinsa, dan ka gansu tare da kiristoci sai ka ce me? Abokan juna ne fa.
Aljani abokin shedan. Da haka dai addinin musulunci yana nan yadda yake. In kai ne baka gane ba, to wannan kai ta shafa, amma babu cin karo cikin ayoyin Alkur'ani i junansu, haka nan ma cikin ayoyin Alkur'ani da hadisai. Sai dai wanda bai je makaranta ba, sai dai wanda bai karanta ba a gaban malamai. Ubangiji ya ce: afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ba sa ganin Qur'ani da daga wajen wani Allah ne shine za a samu tufka da warwara. To haka nan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta cin karo da Alqur'ani, wanda wannan yake tabbatar maka da cewa ita ma wahayin Allah ce, domin da ba wahayin Allah ba ce to za a samu tufka da warwara. Sai dai ga wanda bai je karatu ba, bai yi karatu a makaranta ba, kawai ya larabcin ƙaura, larabcin siyan shinkafa kaza, kawai sai ya zo ya shiga Qur'ani yake ganin zai fasara Qur'ani da haka. Wannan ko ba zai taɓa yiwuwa ba. To da haka dai Mu'azu ɗan Jabal ya ce ba zan zauna ba sai an zartarwa da wannan bayahude hukuncin kisa, wanda kuma shine hukuncin Allah, hukuncin manzo Allah. Ya nana ta wannan sau uku. Fa amara bihi fa qutila. Take Abu Musa ya umarni da cewa a tafi da wannan bayahude wanda ya yarda a je a kashe shi. Thumma tadhakara qiyamal layl. To sannan bayan Mu'azu ya zauna da shi da Abu Musa suka ci gaba da tattaunawa, suna hira. Cikin tattaunawar tasu da hirarsu har sai suka yi bayani akan qiyamul layl, sallar dare. Fa qala ahaduhuma, sai ɗaya daga cikin su ya ce: amma ana, ni kuwa, fa aqumu wa anamu, nakan fara sallar dare sai kuma in yi bacci, ko kuma nakan raba dare na, wani sashi in yi bacci, wani sashi kuma in yi sallah. Wa arju fi nawmati ma arju fi qaumati, kuma ina sa ran zan samu lada a bacci na irin ladan da zan samu na sallar tawa. Domin hatta bacci in ka yi shi da niyyar ka huta ka tashi ka yi ibada, to shi ma baccin ya zama ibada, lada za a baka. Hatta cin abinci in ka ci ne da niyyar ka samu lafiya da energy da za ka bauta Allah, to shi ma ya zama ibada, lada za a baka. Da haka wannan yake nuna mana mahimmancin niyya. Niyya ita take sa ka ci riba na abin da asalinsa al'ada ne, amma kai sai zame maka ne ibada, sai ka samu lada. An gane ko? Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi a cikin kitabatul murtaddina, kitab da yake bayani akan yadda ake karɓar tuba na wanda ya yarda. Babu hukumil murtaddi wal murtadda, babu da yake magana kan hukuncin wanda ya yarda namiji da wacce ta yarda mace. Shi mutumin da ya yarda ba kawai kai tsaye ake tafiya a kashe shi ba, sai an nemi ya tuba ya dawo har sau uku, kwana 3 za a ba shi dama. Me yasa ka yarda? Sai ya faɗi dalilansa. In wata shubha ce sai a warware masa ita, in wani abu ne ya ɗaure masa kai sai a warware masa kai, a gaya masa hujjoji da dalilai. Sannan kuma duk da haka a ba shi dama a ce ka je kai shawara kwana 3. Ba nan ne in kwana 3 ya bai jena ba, bai tuba ba, to sai a kashe shi. Sannan malamai suka ce kashe shi ya fi masa alkhairi sama da a bar shi ya ci gaba da rayuwa, domin mutumin da ya yarda yanzu zai ci gaba da ayyukan kafirci, to mutuwarsa ta fi masa ya ci gaba da irin wannan rayuwa. Rayuwar duk da za ka yi kana ci gaba da ɗaukar zunubi, mutuwa ta fi ta, domin ko yanzu ko gobe dai dole za ka mutu. To gwanda ka mutu babu wannan zunubin akan a barka ka daɗe kuma ka ɗebi zunubin. Ina ba za fahimci wannan. To sannan ƙololuwa, kamar yadda muka faɗa a karatun tafsiri a jiya, mu sani addinin musulunci addinin Allah ne. Allah ba mutum ba ne, kuma mutane ba su isa ba su gano hikimomin Allah cikin duk abin da ya shar'anta a lokaci guda. Allah cikin rahamarsa da jin kansa wani lokaci in ya ce ku yi kaza sai ya ce dan kaza, amma wani lokaci dan isa in ya ce a yi sai ya ki faɗar dalili. Amma ka'ida ne, dole ne a matsayinka mai imani ka yarda da cewa Allah ba zai ce a yi abu babu dalili ba, Allah ba zai ce a yi abu kuma wannan abin ya zama cuta ba. Duk abin da Allah ya ce a yi menene? Mai amfani ne, rahama ce, jin kai ne. Domin wa rahmati wasi'at kulli shay, rahama Allah ta yalwaci dukkan komai. To da ka hatta kashe mai laifi da Allah ya ce a yi tausayi ne da rahama ga shi mai laifin. Yadda za ka gane a matsayinka na mai hankali, wani lokaci cuta za ta shiga jikinka. Yanzu mutumin da kansa ta kama masa kafa ko ciwon suga ya cinye masa kafa, in aka bar kafar a haka za ta ci gaba da cin jikinsa duk ta lalata.
Yanzu sai aka kai shi asibiti, sai aka cire hannun. Mugunta ce ko tausayi? Tausayi. Kaga dai kafarsa aka yanke. Kai shi ma in yana da hankali da kansa zai je ya ba da kuɗi ya yi magiya a yanke kafar, kuma ma ya yi godiya. To Allah subhanahu wata'ala ya fi dukkan wani ɗan adam da kuka sani tausayi. Ko kisa ya ce a kashe wani, tausayi ne. Amma hankalinmu ne da yawa ba zai gano ba. Amma ga ƙaramin misali namu na 'yan adam na hankali da za mu gane. Kai da kanka in ciwo ya ji jikinka za ka je ka ba da kuɗi, likitoci ma wani lokaci su ne maka yanga, kai kuma kana magiya su yanke su karɓi kuɗin, kuma ka yi godiya, kuma ka tabbatar ba mugunta suka yi maka ba, tausayinka suka yi, jin kanka suka yi, taimakonka suka yi. In sun baka, bala'in da ke cikin barin kafar taka ya fi na a cire maka. Wannan ƙaramin misali yadda za mu fahimta. To amma akwai da yawa daga cikin mutane sukan mu'amalanci Allah da wata irin mummunar zuciya, su ne wa Allah kallon, wal iyazu billah, mugu maƙetaci. Duk abin da Allah ya shar'anta musu na hukunci sai su rinka ganin akwai mugunta a ciki. Kuma wannan asalin tunani ne na arna. Yadhunnuna billahi ghayra alhaq wa dhanantum dhanna sawi wa kuntum qauman bura. Mummunan zato, suna munana wa Allah zato. Allah ya ce a yanke hannun ɓarawo, ai wannan mugunta ce, wannan ƙeta ce. Allah ya ce wanda ya kisa a kashe shi, ai wannan rashin ɗan adantaka ne, ina humanity? Ka ji fa, shi da ya kisan ba humanity, amma shi da za a kashe shi ne humanity. To shi ran da ya kashe ba rai ba ne? Kuma dukiya aba ce mai kima, mai daraja. In za a bar kowa ya sa hannu ya ɗebi kuɗin kowa, duniya ba za ta zauna lafiya ba. Abin da kai shekara 40, 50 kana tara kayanka da wuya da wahala, wani ma a wajen neman kuɗi ya rasa ƙafa, wani ya rasa ido, wani ya rasa kaza, kawai wani ya zo ya ɗauke rana tsaka a bashi. To yanzu kai garin neman da ka karye ka rasa ƙafa, shi yanzu ya zo ya ɗauka ya ci banza. Ƙafar ka yanzu da kuɗin duk sun tashi a banza kai. To amma in ya san za a yanke masa hannu, to zai bar maka kuɗinka da kai ma wajen nema ka rasa ƙafa, kaga kai ma taka ƙafa ta zauna lafiya. Amma ka je garin neman kuɗi ka faɗo ka karye, wani kuma ya zo ya ɗeba kuɗin, yanzu ba kuɗi ba ƙafa, ya shaka masalla, ya shaka a banza. Yanzu fa daidai ne da cewa shi ne ya karya maka ƙafa, a hankalce shi ne ya karya ma ƙafa. To yanzu dan Allah wanda ya maka wannan shi sai a bar shi kawai? To sannan wata hikimar Allah, me yasa da ya ce a yanka hukuncin barawa yanke hannu? Saboda da me ake sata? Hannu. Kuma hannu yana daga cikin abin da ba a ɓoye shi a jiki. Duk kwalliyar da mutum ya yi sai ya fito da me? Hannunsa. To da zarar mutum ka gan shi babu hannu, to kai ka san me? In dai ana shari'ar musulunci a garinku, ka san me? Ko baka ce masa ɓarawo ba, to dai zaka gyara aljihunka. Kaga an masa adalci. Inda musulunci ya ga dama sai ya ce a yanke kafa, amma sai ya fara cewa a yanke me? Hannu. Saboda asali hannun shi yayi barnar, domin ko da kafa ce ta taka ta kai shi wajen, amma hannu shi yayi me? Shi ya ɗauko. To da haka hannun ya ɗanɗani kuɗar abin da ya aikata na laifi. To sannan kuma hannu a fili yake, duk mutumin da ya ga mai hannu babu wuyan hannun kuma ya san ana shari'ar musulunci, to zai gyara kayansa, zai adana abinsa. To kaga sai a zauna lafiya. Shi yasa wallahi da ana shari'ar musulunci aka yanke wa mutum ɗaya hannu a Rijiyar Lemo ko a Kurna ko a Bacirawa, to wallahi sai an yi shekara 10 ko 20, kai ko ma 100, wallahi baka sake jin an yi sata ba. Kuma yadda musulunci ya tanadi a yanke masa hannun, sai an tara mutane, ba a ɗaki za a yanke masa hannu ba, dan kada ya zo ya ce injin markaɗe ne, tahuna ne ya cire hannun. Sai an sani, an yi fasa fallasa, an yi terere, a sa a Facebook, a sa a TikTok, a buga a jaridu. Wasu malamai suka ce hannun ma da aka cire masa a ɗaura da igiya, a rataya masa a wuya, a yi masa hotuna duk a gani,